Wai me ya zafi? Ka ji wai kishiya ta ce ma kishiya, ba sai ki haihu mu gani ba? Wata kuma sai ta zo ta ce ba sai ki shigo gidan mu gani ba? Kishiya fa, abokiyar zama, mijin da ya auro ki shi ya auro ta kuma yana son ta ne kamar yadda yake son ki. Sannan ba wani abu kika yi mai ba na laifi, ba musguna masa kike ba, ba ci masa mutunci kike ba. A kaddara ce cikin kaddarar Allah subhanahu wata'ala da yake tsara ma bayi. Aka ce shi akarami dole, zan yi misali da ni ne, ina misali ne, mata huɗu zai yi a duniya, to sai ya yi hudun nan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ana ha maza ha mata, in Allah ya ce sai na yi hudun nan sai na yi. To haka mijinki, in aka ce sai ya yi huɗu, wallahi sai ya yi. Ba mai dogon zango ba, ba gobe da nisa ba, ba boka mai hayaki ba, ba boka mai bakar kaza ba, ko mai bakin tale-tale ne kike zuwa wajen shi, wallahi in dai an ce mijinki sai ya ƙara aure, sai ya ƙara. Me yasa kike gudun ƙara auren wai? Shin ba ki da halaye na ƙwarai ne? Biki yarda da kanki ba ne? Kishi kumallon mata, an san dole ne ana kishi, amma akwai musulmin kishi. Kullum na gaya muku, musulmin kishi shine ki yi abin da mijinki yake so, ki bar abin da mijinki baya so. Ki yi ƙoƙari ki zama ta gaban goshi a wajen mijinki ta hanyoyi da dama: hanyoyin iya magana, hanyoyin iya kwalliya, hanyoyin iya girki, mutunta 'ya'yansa da mutunta iyayensa da 'yan uwansa. Akwai hanyoyi da za ki ji mijinki ba wanda yake so a duniya fiye da ke, tunda dama ba a sharɗanta masa cewa wajen soyayyar mata wai sai ya yi adalci a nan ba. Allah bai sharɗanta masa wannan ba. Wai yanda yake son ki dole sai ya so waccan, ke ma dole sai kin samu wannan gurbin a zuciyarki. A'a, ba wannan, ba wannan Allah yake magana ba. Allah yana maganar daidaituwa ne a wajen cin abinci, wajen ciyarwa, da wajen shayarwa, da wajen sutura, da wajen abubuwa wanda suka shafi irin waɗannan abubuwa. Amma ba Allah yana magana ba ne wai dole wai yadda ya sa ki a rai dole ke ma wai sai an sa waccan kamar yadda aka za a so. Tunda har kin san wannan, ba lallai ba ne wai ki tada kanki hankali. So wannan shine abin da ake magana, ki kishi mai kyau. Ko kuma haka nan ka ji mutum ya zargi makwabcin shi wajen kasuwanci, an ce zai kawo kaya, to ya sauke kayan mu gani. Ya yi oda, to kayan su zo mu gani. Kai kana ganin akwai wani abu da zaka tokare wanda Allah bai isa ba ne? Me yake damun mutane ne? Hakan nan ka je ka yi mutum kulle kulle, ki je ki yi mace kulle kulle, saboda me? To daga ƙarshe, duk wanda suke gaya miki wannan, akwai magani. Duk wanda yake maka wannan, ka je ka gani, ki je kin gani, ki yi kaza mu gani, ka yi kaza mu gani, ga maganin. Maganin ko shine kakka kuskura ko daidai da saƙon ɗaya ka yi yunƙuri ko ka yi tunani za ka yi ma wani ɗan adam mugun abu, ko ka ƙulla masa sharri, ko ka je ka sa a yi masa sihiri, ko ka je karki kuskura, kakka kuskura daidai da rana ɗaya ka yi tunanin za ka ƙulla ma ɗan adam wani abu. Shine magani. Ka tsarkake zuciyarka, ka nema a wajen Allah. Allah shi zai baka duk abin da kake so. Sannan ka ci gaba da addu'a dare da rana, ki ci gaba da addu'a ya kare ka daga sharrin masu sharri, ya kare ki daga sharrin masu sharri. Sai abu na uku shine sai magani. Duk inda ka ji an ce ga wani hayaki, ga wani ice da ake sha domin mutum ya samu tsari daga miyagu, tunda ana yi ba ba a yi ba, ba fasa za su yi ba. Allah ya kaddara musu, ina ga su ƴan wuta ne, dole sai sun cutar da ƴan adam hankalinsu zai kwanta. To sai ka samu hayaki ko magani wanda zaka kare kanka, ka tsare kanka, ka ci gaba da addu'a. Waɗannan su ne sababba, su ne magani. Kul da hiyar rana ɗaya wai dan an ce wani yana maka abu, ko an ce wata tana miki abu, ke ma ki je ki ce za ki mata, shikenan kun zama samman kan. Allah ka tsare mana imaninmu.